Society. Kawu kuke gyara community, masanin harkar utility. Tafiyar ka tana da quality, manufar haɗin kai, unity ga na birni har
Billahi minal shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala man ja'a bi ayatin ma kullu qalatin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan mika godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya kawo mu wannan lokaci, a yayi mana dukkanin ni'imomi. Ina salati da sallamawa ga fiyayyen talikai, wanda koyarwarsa da tarbiyyar da ya samar mana ta taimake mu har zuwa ga wannan kadami da muke kai. Zan yi amfani da wannan dama na yi godiya ga jama'a wanda suka taimaka har muka kawo wannan matsayi da muke kai na an yi zaɓe an gama, kuma Allah ya ba mu nasara. Zan fara mika godiya ta ga shi jagoran wannan jam'iyya tamu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda tsayawarsa da dagewarsa da yanda ya haɗa kawunanmu ya jagorance mu har ne ya sa muka samu wannan gagarumar nasara da muka samu. Sai shugabanni da jagorori waɗanda suka ba da lokacinsu wajen tabbatar da tsare-tsare har ganin Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara. Ina so mu sake miƙa godiyata ga jami'an tsaro, wanda zan iya cewa rawar da suka taka, sun yi ƙoƙari duk da ƙalubalen da suke haɗuwa da shi ko suka haɗu da shi. Zan godiya ta musamman ga jama'a na wannan yanki namu na Kano ta Kudu, local government 16, da sauran mutanen jihar Kano da na ƙasar nan gaba ɗaya, musamman su mutanen Kano ta Kudu da suka fito suka tsaya tsayin daka wajen tabbatar da wannan nasara da jam'iyya da ni Honorable Kawu Sumaila na samu. Gaskiya na gode, babu abin da zan ce sai dai in sake cewa na gode. Zan tabbatar da wannan godiya ne ta ayyuka da alƙawura da suke kaina a matsayina na wanda suka zaɓa a ɗan majalisar dattijai a wannan karo na majalisa ta 10. In Allah ya yarda, da taimakon Allah da shawarwarsu da tsayawa, a ƙarshe za su gane cewa sun yi zaɓe wanda za su ce madalla. Ina roƙon Allah ya ƙara ƙarfafar mu, ya ƙara albarkar wannan al'amari namu. Bayan haka, ina so na yi amfani da wannan damar, wato na nuna rashin jin daɗi na da takaici da Allah wadai da abu da ya ringa faruwa na rashin jin daɗi, wanda har aka rasa rayuka a wannan yanki namu daga farko-farkon zaɓe har zuwa ƙarshen zaɓe. Wannan abu, gaskiyar magana, ya tayar da hankali. Har zuwa yanzu na kasa daidaita tunanina na abin da mutane suke sha'awa ko suke so a hadda za a je a samu irin wannan asarar rayuka da ƙona dukiyoyin jama'a. Allahumma in dai wannan abin ne zai sa a samu mulki, ina ganin akwai hatsari a cikin mulkin, akwai hatsari a neman mulkin. In har rayuwar ɗan adam za ta zama a banza, kuma mutane kawai su ki mai da hankali da tunanin wannan al'amarin, saboda kawai mutanen nan da ake kashewa 'ya'yan talakawa ne, ba su da gata, a ɗebe su a ba su abin da bai kai ya kawo ba, a je su zo su rasa rayukansu. Allah ya rufe asiri, Allah ya gafarta musu, Allah ya sada su da annabi. A nan zan sake kira ga jama'a cewa iyaka nasara da wannan dimokuraɗiyya za ta samu shine zaman lafiya. Zauna lafiya, mu yi aiki tare don ci gaban al'umma. Sai hukumar zaɓe, ina ganin ita ma ya kamata ta ƙara kiyayewa da ƙoƙari a wajen ayyukanta. Na ji daɗin yadda ta gabatar da wannan zaɓe a Kano ta Kudu. In dai ko ina haka ta gabatar da wannan zaɓen kamar yadda aka yi a nan, to zan iya cewa za mu samu gagarumar nasara a zamantakewarmu ta ƙasa baki ɗaya. A ƙarshe, sai jam'iyyarmu da ta jam'iyyar adawa wadda ta tsaya zaɓe da mu, musamman ita jam'iyyar APC. Na ji labarin ɗan takara wanda muka yi takara, na ji saƙon da ya aika. Ni ma na aika masa da saƙo cewa shi ya fi sanin cewa a shirye nake duk abin da aka yi mun na manta, domin in zai iya tunawa abin da ya faru a wancan zaɓen cikin gidan, ni duk da ciwo da ya yi da ciwo da iwa mutanenmu, amma na haƙura, na tara mutane, na karanta musu ayoyin Allah da hadisan annabi, muka tsaya tsayin daka aka zaɓe shi. Gudunmawar da na bashi a wannan lokacin ta fi gudunmawar da ya ba kansa a.
Amma in dai wannan magana da ya faɗa, ya yadda cewa ya faɗe ta, Allah ya ji abin da ya faɗa, mala'iku sun shaida, kuma da rana da za a taso shi ba wani abu a cikin zuciyarsa, a shirye nake nima mu zo mu haɗu mu yi aiki don sauke nauyin da Allah ya ɗora mu. Don haka ina roƙo, ina sake roƙon jama'a a yi ƙoƙari a zauna lafiya, a yi zaɓen nan lafiya, a gama lafiya. Allah ya ba mu nasara. Kuma mun gode mutane da suka taimaka mana da lokacinsu da jininsu da dukiyoyinsu, wanda ba zan iya ambatawa ba. Mafi mahimmanci, malamai da almajirai da suka tsaya ba dare ba rana akan a yi zaɓen nan lafiya, a gama lafiya, Allah ya ba mu nasara. Wannan abu ya taɓa zuciyata, kuma wannan nasara tawa nasara ce tamu. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ba zan takaita wannan nasara ta zama tawa ba, zan yi ƙoƙari ta zama tamu na sun zaɓi sanatan da za su yi alfahari da shi domin irin rawar da suka fito suka taka mu. Na gode, na gode, na gode. Naku, ɗan uwanku, bawanku da kuka tura Abuja, Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Alhamdulillah.